So mai ganin yanayi kuma mai ganin matsayi, kimin halacci so ba za na mance ba. Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin so. A kai na kin sha fama, ɗawainiya mai dama, da shimfiɗar tabarma a fuskakin ban.
To banza, wawa, mahaukaci kuma mara zuciya wanda yadda zuciyarsa kare ya cinye.
Kai sauna ragon banza wanda baya iya ramin kanshi, ai kai baka cika namiji ba wanda kake yaƙi a gida, ka fito waje mana ai da kai.
Ai a soyayya babu gida babu waje, in gaya ma duk inda kai nasara kai ne sarki.
Kai ai baka yi nasaran ba, domin har abada ba za ka yi nasaran ba, domin ka riga da ka san ni ne a cikin zuciyarta ba kai ba.
Haka ce? To ai abin da baka sani ba shine ko da ni ko babu ni, wallahi babu wanda ya isa ya mallake ta sai ni kaɗai.
Ta kowane hali, ta kowane yanayi, Farida matata ce. Kasancewarka a gidansu ba zai hana ni na mallake ta ba. Idan za a bani aurenta, idan ka haifi cikin uwarka da ubanka, to ka hana a bani ita.
Haka ce? To shi kenan, mu je zuwa.
Ku babu komai. Wallahi Farida ni dan uwanki. Amma a kanki kika ba da ƙofa wani yake ci min mutunci, yake gaya min kalaman da ba su dace a faɗa wa ɗan adam ba. Amma ba komai. Ba komai tunda baki zama mai kare mutunci na ba. A dalilin duka dan na ce ina ƙaunar ki. Farida ki tuna rayuwar duniya masoyin ka ba zai taɓa zama maƙiyin ka. Ga wayan ki nan. Kuma mu je zuwa. Wallahi tallahi matuƙar ina numfashi babu wani ɗa da ya isa ya mallake ki ba ni ba.
Ai ka ma gama mallaka ai.
So mai ganin yanayi kuma mai ganin matsayi, kimin halacci so ba za na mance ba. Halaccin so, halaccin so.
To idan na bar muku gidan sai in ga wacce za ka mallake.
So mai ganin yanayi kuma mai ganin matsayi, kimin halacci so ba za na mance ba. Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin so. A kai na kin sha fama, ɗawainiya mai dama, da shimfiɗar tabarma a fuskakin ban girma. Ni a san kina da kima, ƙaunar kina da girma.
Wai ɗaya. Abokina, wai me yake damun ka ne? Kwana biyu ne na ga duk ranka ɓaci.
To ba dole ka ganni a cikin damuwa ba.
Saboda Allah, saboda Annabi. Eh, Farida gaba ɗaya wannan yarinyar ta fi ta sani a cikin damuwa. Ita ce damuwata. Waye damuwata? Eh, ina matsayin ɗan uwanta, dan na ce ina son ta kuma sai ya zama matsala. Ta riƙa min wasu abubuwa wanda ba na jin daɗin su.
Haba abokina. To haka ne kan gaskiya ya kamata ta fuskance ka. Duk da ɗanwace a gurinka kuma kai ka taimaka mata. Amma ka yi haƙuri, komai zai dawo daidai insha Allah.
Shikenan, ba damuwa, amma kuma kana ganin gayan nan fa bai kamata mu ɗaga mai ƙafa ba. Mu samu wasu gayu wanda za su zo su lallasa mana shi ko kuma ma su batar da shi. Kana ganin haka ba zai fi ba? In ta gabata ganin sa kaga shikenan komai zai fi tafiya normal.
Oh, haba, haba abokina. Faisal, hakan ba daidai ba ne. Ba ka tunanin in kai hakan, hakan zai iya haifar da wata matsala ko ya haifar mana da wata matsala da inda kai ga baki ɗaya? Da iliminka da hankalinka da komai. Haba Faisal, just cool down. Allah ka bari komai zai daidai. Allah abokina kaji.
Wato shi yasa abokina nake son mu'amala da kai. Eh, nake son magana da kai saboda kana da hangen nesa. Haka ne maganar ka. To yanzu dai mu san yadda za mu bullo lamarin gaskiya. Mu karasa saboda ni ka san dai ya ne.
So bai ganin yanayi kuma bai ganin matsayi. Kin min halarci so ba za na mance ba. Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin so. A kai na kin sha fama.
Anti Farida, wai lafiya na ga kin shigo tun ɗazu kuma kin zauna a falo?
Lafiya ƙalau. Kawai na gaji ne, ina buƙatar in je ni kaɗai, shi yasa na zo na kwanta a nan.
Gaskiya da kin dinga rage wa kanki damuwa.
Na fa gaya miki babu abin da yake damuna. Zuwa na nan da ne na zo na kwanta ne kawai saboda na yi wasu aikace-aikacen na gaji, kuma bana buƙatar jin muryar kowa, bana buƙatar kowa kusa da ni.
To, shi kenan, dama kawai na ce bari in zo in duba ne ko lafiya.
Ba damuwa, ki je ki, zan zo.
Ah, anti. Game ake yi kenan?
Wallahi game nake yi.
To, anti, ina so zan je anguwa ne dama.
A'a, ina za ka je haka?
Nan garejin su Isa.
Okay.
Wallahi. Bari na je sai na dawo.
Okay. Yawa Faruk.
Na?
Manta na yin faɗa maka na yi waya da yayarka.
To, alhamdulillah, ya aka yi?
Cewa ya gobe zai dawo.
Kai, alhamdulillah. Allah ya da shi lafiya.
Amin, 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 amin.
Kai, to ina gana ma fasa fitan nan ai.
Sabida me?
A, wannan abun farin cikin da kika faɗa mu.
Haka ne, amma ya kamata ka je saboda gobe ne zai dawo. Sai gobe zai dawo ko kuwa?
Bari na je.
Da shi kenan, sai ka dawo.
To, abokina.
Abokina, haka.
Wai kai ne dama?
Wallahi ni ne.
Ya Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Ya jin daɗi kuma?
To, wallahi lafiya ƙalau. Ai to ai daɗi sai ku.
Kana gida kana huta Alhaji, ina ganin ma baka daɗe tashi ba ko?
Wallahi to ai kaga. Da dai ba a fita ba.
Yanzu na ga mutum ya ta wuce.
Wa?
A Farida ma kayan
Okay. To ina jin mama ce ta aike ta.
Okay, okay.
Ka san dai kaga ta fita to normally dai mama ce, in ba aikin mama ba ne yanda za a yi ta fita.
Kaga fa haka.
Wallahi ya sabgogin.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Wallahi sai godiya Allah.
Ya fama?
Wato kai dai buɗe aka kake har yanzu. Ana tsadan mai amma kai mota ka kawai kake hawa mutum.
Ka aboki, kai da tsokana. Wannan abokin naka nake kai da kake sa a mun full tank, ka manta?
A to.
Kai fa kake sa a mun full tank mota.
A to ai yau
Kai ma dai kawai dai you are just playing game.
Yau da gobe sai Allah, saboda kaga ai karan ajiye ni gaskiya ba zan iya wannan cacan man ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abokina, ina son kasancewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Saboda kar ka bari san yarinyar ne ya maka illa a cikin zuciyarka. Kar ka bari ya maka illa a cikin zuciyarka. Kuma na fahimci cewa duk sanda aka faɗi aka ko aka ambaci sunanta, sai na ga fuskarka ta canza. Sai na ga annashuwa da kana murmushi. Abubuwa dai mood ɗinka sai ya canja. Why ba za ka je ka gaya mata ba?
Wato abin da ke faruwa abokina, ko baka zo ka same ni akan wannan maganar ba. Ni namiji ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka sani mu a harkar mu ba tsoron mata a ciki. Yauwa, kawai za mu tunkara in yes yes, no no.
Gaskiya ne.
Ka gane? So dama already I have decided, ka gane? Cewar tsakanin yau ko gobe zan je zan tunkare ta kawai zan mata magana. Ka fahimta? So kamar yanzu yanda ka zo kake ƙara gaya min ɗin, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma kullum hakan shi ke nuna cewar ka damu da damuwata.
Gaskiya ne.
Na gode, Allah saka da alheri. So zan je in same ta, za mu yi magana. Yauwa, in ciki ciki, in waje waje. Ka fahimta? Ma'ana in yes yes, in no no.
A yes yes ne ma.
Ka gane?
Aboki, ai kai ma ka san ai.
So daman ina da ƙudurin hakan, don haka kakka damu. In Allah ya yarda zan je za mu magantu. Kuma duk yanda ake ciki, tunda kai ai muna tare, za ka ji duk abin da ake ciki.
Babu matsala.
Da yarda Allah.
To Allah ya should try da Allah kai.
Amma yanzu tunda ka fito yanda ka fito ɗin nan, gaskiya bai kamata. Ina ganin ni ka san girki.
Ah.
Mu nemi wani restaurant.
Amma baka san wani abu ba. Da ina ƙoƙarin zan biya ta Ahmadu Bello ne. Ban sani ba. Amma gaskiya dai ko da yake Islamic addinance ma an ce ci ne gaba da wasu abubuwan. Ina ga mu je mu fara cin abinci tukunna ko?
Ci sallah ita ce gaba da komai.
Okay, to
amma dan a samu nutsuwar sallar sai a fara cin abincin.
To shikenan, to yana da kyau, ba matsala.
Mu je, ina ganin ai ba ma sai na koma cikin gidan ba. Mu je kawai.
Kuma mai ganin matsayi, kin min halarci so ba za na mance ba.
Da Allah dan Annabi ka haɗa motar nan. Tun ɗazu sai mai ita ya zo. Ko dan yunwa nake ji shi yasa nake ganin uwa ba sauri kake ba. Dan Allah ai sauri a haɗa ta da Allah. Tun ɗazu ana haɗa aiki ya tsaya. Ya kamata shi ma dan Idi ya zo da Allah ya kawo. Ni ko wa alaikum salam. Dan Idi, ya akai?
Zifa ta ce ba za ta ba da abincin nan.
Ka shiru da bakinka. Yanzu ni za ta yi rashin mutunci zi?
Wallahi oga.
Yarinya da ta zo za ta fara sai da abinci aka ce ba za ta dinka sai da abinci a gun nan ba, ni za ta ce ba za ta ba bashi ba. Dan abinci ya tashi.
Gaskiya ne, kuma ta ce akwai kuɗaɗenta na baya da baka bata ba, shi yasa ta ce ba ta bayar ba.
To ka ga yi shiru saboda ba na son mutane su san akwai nauyin ta a kai. Ka gane?
To oga.
Ka je gurin Huwaila. Mai doya da kwai, ai mai doya da awara nan. Ka gane Huwaila mai dan 11 yawa ita da Allah shiga gurin ta. Ita ai za sauri dan Idi. Za ta ce wallahi da Allah ku daina kallo na, ku ci gaba da aiki da Allah. Wannan irin rashin mutunci ne. Gaba ɗaya mutane.
Lafiya?
Wallahi daga gidan su Farida nake. Na je na yi na yi na ganta. Wallahi yayan nan nata ya hana ni.
Ka yi haƙuri, wata rana ba zai maka haka ba. In dai ba wai daga gare ta kuka samu matsala ba.
Ba ni da matsala da ita. Tana nuna tana sona. Kuma 'yan gidansu daga ƙannenta har zuwa sauran 'yan gidan ba wanda yake nuna baya sona, amma wannan yayan nata. Wannan yayan nata dai shine damuwa.
To babu damuwa, ka ci gaba da addu'a. Duk wanda ke yin addu'a yana tare da nasara.
Na gode.
Bara in shiga ciki.
So mai ganin yanayi kuma mai ganin So, halaccin so, halaccin so, halaccin so. A kai na kin sha fama, ɗawainiya mai dama, da shimfiɗar tabarma a fuskakin ban girma. Ni a san kina da kima, ƙaunar kina da girma. Ga waɗansu na ta husuma a san ki, me matsalar ne? Ni ban gano.